Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da kuma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau muna 6 ga watan 11 shekarar 2024, kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau. Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka guda huɗu wanda ya yi muhimmin tsokaci a cikin shafukan kamar yadda za ku ji. To kaji. A shafi na farko, Muhammad Ataka ya dawo bisa yarjejeniyar satellite wadda shugabannin ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina suka rattaba wa hannu tare da gudunmawar ƙasar Rasha, wacce za ta ƙera ta kuma aika sararin samaniyan waɗannan ƙasashen na AES. Ya yi batun, amma dai ya sake komowa domin muhimmancin al'amarin. To kaji. A shafi na biyu kuma, Muhammad Ataka za ku ji yadda ya karɓi kiraye-kirayen iyayen yara 'yan makaranta daga ko'ina a jamhuriyar Nijar, wanda suka koka masa akan wata ƙungiyar iyayen yara wacce ake kira Kojes. Kojes ƙungiya ce dai da take amsar wasu kuɗaɗe daga yara 'yan makaranta a duk shekara. A don haka iyayen yara suka kawo kukansu a cikin shirin Tokaji domin Muhammad Ataka ya yi kira ga gwamnatin CNSP domin a tsaurara bincike akan wannan ƙungiya. Tokaji. A shafi na uku, bayan saka hannu akan dokar ƙwace takardun zama 'yan ƙasa ga wasu mutane, Muhammad Ataka ya yi jan hankali da kuma kira ga 'yan ƙasa akan su yi hattara ga waɗanda aka karɓe wa izinin zama 'yan ƙasa, domin a yanzu haka sun ɗauki matakin shafa wa Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani kashin kaji ta kowane gefe, da kuma duk waɗanda suke aiki ƙarƙashin mulkinsa da kuma waɗanda suke tare da shi. To kaji. A shafi na ƙarshe wanda Muhammad Ataka zai rufe shirin nasa shine batun harin da 'yan Boko Haram suka kai wa sojojin ƙasar Chadi, wanda ya yi batun a baya amma ya sake dawowa ɗauke da jawabin jan hankali zuwa ga shugaban ƙasar Chadin Muhammad Idris Deby Itno, kamar yadda za ku ji a cikin shirin Tokaji. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ci gaba da ba gwamnatocin AES kariya daga dukkanin masu sharri da kuma turawan mulkin mallaka. Masu sauraro, sai dai kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Shukran. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. Salamu alaikum jama'a. Kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Yadda Kabiru ya gaya muku, ranar Laraba 6 ga watan Nuwamba a nan Amurka, jiya mun jefa ƙuri'a ta zaɓen shugaban ƙasa. Muna jira mu ji abin da sakamakon ya ba da. Insha Allah ranar Subdu za mu dawo bisa kan wannan. Yadda kuka ji, abin da yasa zan dawo bisa kan wannan yarjejeniya da aka sa hannu bisa kanta ta satellite guda uku da ƙasashen nan guda uku suka sa hannu. Wallahi tallahi summa tallahi jama'a, abin mamaki ne. Saboda abin da wannan ƙasashen na AES kenan suna yi a yau yana ba da mamaki kuma yana ba wasu ƙasashe tsoro. Me yasa na faɗi haka? Me yasa aka yi cewa kulliyomin ƙasashen Afirka ba sa cin gaba?
Rashin ci gaban ƙasashen Afirka ɗaya ne, shine cewar ba sa da 'yancin tafiyar da al'amuransu nasu na kansu. Al'amarin ci gaban ƙasashen Afirka kulliyomin yana hannun Turai. Da wuya ka ƙasar Afirka mai ɗaukan mataki na kanta ta ce ita za ta yi kaza, ita za ta yi kaza. Kulliyomin Turawa su ne suke nan suke shiga tsakani, su ne ke sa a ɗauki mataki, amma ƙasa ba ta iya ɗaukar matakin kanta. Yawancin ƙasashen Afirka yau ko menene za ka saye a ƙasashen waje a Turai, musamman a ƙasashe namu yaren Faransanci, sai an bi ta kan Faransa. Duk abin da za ka siyo a ƙasar waje ya kasance sai Faransa ta sa hannu, sai ta amince. Baka da 'yancin kanka, baka da 'yancin ka rayu yadda kake so. Magidanci wanda a yau a cikin gidan shi baya da 'yancin ya daidaita rayuwar iyalinsa, sai ya je ya gaya ma makwabta. Kana da matsala a cikin gidanka, sai makwabci ya zo ya gyara ma, ko kuma sai wani can ya zo ya gyara ma al'amari a gidanka. Baka da 'yanci. To wannan shine ƙasashen nan guda uku na AES suke so su karya, kuma sun fara shi, sun fara tun ba yau ba. Abin da ake yi a cikin ƙasashen nan guda uku a yau yana ban tsoro, yana ba ƙasashen duniya da dama tsoro. Wai hukushi a nan dai a ƙasashen da muka sani Afirka, ba mu ga ƙasa ba wadda ta ce tana za ta jefa satellite, tana da satellite nata na kanta wanda dai za ta kula da shi, saboda akwai bambanci ba. To kashi bambanci shine a cikin yarjejeniyar da aka sa hannu a cikin satellite kinan uku da za a aikawa, yarjejeniyar nan ta ce ma ƙasar Rasha, mu za mu kula da wannan satellite kin, mu za mu kula da kulawa da su da gyaran su da duba su, kuma babban headquarter tasu ta zamanto an girka ta a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen nan guda uku. Ba ma so ku kera mana satellite, a ce mana satellite kin ga headquarter shi tana Rasha. A'a, wannan yarjejeniya ta ce wannan satellite kin ko an kafa su, za a zaɓi ɗaya daga cikin ƙasashen nan guda uku, Niger, Burkina ko Mali. Nan ne za a sa headquarter mai kula da wannan satellite, ku gafarce ni, satellite guda uku. Jama'a, akwai 'yanci da ya wuce haka? Karewa da karo aka ce za a horar da masana wanda za su dinga duba su kula, mu kula da satellite wannan namu na kanmu. 'Yanci ya fara daga nan. Billahi lazi, a yau na yi fira da mutane da dama, na yi kallon kafofin bisa réseaux sociaux na gwarawa na ƙasashe da dama, suna mamaki wannan abin da ake nan ana yi a cikin AES. Wannan satellite kin guda uku da za a jefawa, aka ce kera su zai cika shekara 4. Allah nuna mana, mai tsawon rai zai gani. Abin nan da mutanen nan suke, wai ba dan mu ba, ba dan su ba. Tchiani ya riga ya faɗi, General Abdurrahman Tchiani ya faɗa muku a cikin wata fira da yi a harshen Hausa, ya faɗi, ya ce abin ga da yake shi fa shekaru ya sha ruwa, alhamdulillah, Allah ƙara masa kwanaki. Ya ce amma baya tsoron komi, abin da yake a yau saboda ɗiya, jikoki, tamakunne 'yan Nijar, gobe ya bar abin da za a faɗi. Shi ne yake nan yana yi, shi ne ake nan ana yi, an sa hannu bisa kan wannan yarjejeniya. Na ce zan dawo bisa kanta. Magana ce wadda ba a yi, amma billahi lazi wannan shine 'yanci, mu samu satellite namu, abin mamaki. To kashi, kun san jama'a, abin da nake so ku sani, mukan samu kira, ana aiko mana wasiƙa da dama da message. Mutane suna sauraron mu, kuma yawanci sukan kawo kukansu zuwa gare mu, suna tsammani mu za mu iya faɗi. Mu muna faɗi, amma mu ba ma da magani. Wallahi tallahi, mata suka yi kira, uwayen yara daga ko'ina a Nijar. Wata ƙungiya da ake ce ma COGES, ni ban fahimte ta ba sosai, Amma an so a gaya mini, an ce mini wata ƙungiya ce ta uwayen 'yan makaranta, COGES, wadda aka girka kowace shekara, yadda aka sa makaranta, 'yan makaranta za su ba da kuɗi, ana sa cikin wani asusu. To abin da ake da kuɗin ne ni ban sani ba, ko gyaran makarantu ne ake ko ban sani ba. Shi dai uwayen 'yan makaranta, uwayen yara sun yi kira ga wannan shirin na Tokaji, suka ce Muhammad Ataka, dan Allah ka faɗi a shi wannan COGES kin ta sa uwayen yara da yawa sun fi da ɗiyansu a cikin lakwal, a makaranta. Yaron da aka rubuta a cikin college duka sai ya ba da jika 2 kowace shekara. In kana da ɗa uku za ka ba da jika 6. Mutumin da bai da kuɗin cefa ne sai ya ba da wannan. Akwai macen da ta yi kiran mu ta ce wallahi ta fi da ɗiyanta makaranta saboda COGES an fi da ɗiyanta dan bata ba da kuɗin COGES ba. In ɗanka yana makaranta lycée secondary, jika 3 ne zaka ba da. In kana da ɗa uku, jika 9 zaka ba da kenan. In huɗu ne sun kai nawa kenan? Jika 12. Menene wannan COGES kin take? Ni dai ban bani da comment bisa kanta, amma uwayen yara sun ce in yi magana, dan Allah dan Annabi CNSP ya diba wannan COGES kin. Ba wata ƙungiya bace ta gwamnati. Bayan da yara aka sa su makaranta, sai kuma a ce wai sai an ba da wasu kuɗi na COGES. Wallahi akwai macen da ta ce mini ta fudda ɗiyanta, kuɗin ce fare mai bata, ta fudda ɗiyan saboda COGES ta ce sai ta ba da. Ana wani abu ya kamata CNSP ya sani, bai sani ba. Wasu ababe ake ƙasa, muna nan muna lokacin da ake cewa refondation, dan shi ne aka ce jama'a ku dinga magana. Bawan Allah Cani da CNSP ba su san ababe da dama, muna huci makirci da ake na ana yi da dama a Niger, ba su san da shi ba. Sai kun hoto kun dinga faɗi. Ni kan kaina, billahi lazi, duk da rayuwa ta a duniya ban san wani koje cikin, ban san ma ana kama kuɗi ga uwayen yara ba, sai a kama kuɗi. Menene ake kuɗi? Ni ban ga abin da ake ba. An taba gina lakwal, an taba sayan tabul ko wani crayon ko wani kayye? Ni ban sani, ku gafarce ni. Su fito su 'yan COGES kin su ba da labari, su faɗi, su ce ga abin da ake. Amma wallahi mon général, da kai da CNSP, mutane ne suka kawo kuka. Saboda ni a taka ne magana, mutane suka yi kira na, suna tsammani wataƙila zai a ni kuma ba komi ba ne ba. Magana ce na ce insha Allah zan faɗi wannan COGES kin, mon général. Mata suka yi kira da dama. Ina Amurka ake kira na, an kire ni daga Zandar da Maradi, daga Agadas an yi kira na, hayya mai an yi kira, an ce dan Allah gashi a taka mu wannan COGES kin, ba mu tsoro. Na ce musu dan me ne ba ku faɗi? Ku hau bisa WhatsApp ku yi magana mana. Ha, a kai dai ka faɗi. Na ce to ni na faɗi, ni na faɗi, ni faɗin nawa ya kawo gyara, wallahi da faɗi. Amma ku bar shiru. Wannan bayan Allah sun zo don su yi gyara. Billahi lazi sun zo su yi wanke duk wani makirci da ake na ana yi. Akwai ababe da dama da ake a Niger. Wallahi ranar Subdu akwai babban shiri. Filin mu lura mu gane, ranar Subdu akwai babban shiri. To wannan shine shafi na na biyu a cikin wannan shiri na Tokashi. Kuma ku gafarce ni na yi shiru a kwanaki, mutane sun yi kira sun ce Ataka, da Allah in ka yi shiru muna so a dinga sa kaɗe-kaɗe na gida na gargajiya ko wani abin nan. To sai dai ku gafarce ni, saboda shafin da muke amfani da shi ba za mu iya sa kowane irin kaɗi ba, saboda wato shafi ne wanda yake tsoro ya samu matsala da makaɗa. Yau makaɗa idan ka sa su kowane ƙasa sai ya kai karaka kotu ya ce sai ka biya. Shi na ake ce ma droit d'auteur, droit d'auteur da harshen Faransanci, kuma Ingilishi mu ce copyright. Saboda shi ne ba a sawa. Allah sa kun gane. Magana ta ta uku, kun san a jiya ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya sa hannu bisa kan kuduri na tsige waton takarda mai ba da asalin zama ɗan ƙasa ga mutane da dama. Amma kafin nan ma an riga an yi. To amma abin da nake so jama'a in gaya muku, wallahi Wannan mutanen sun zama kamar karnuka a yanzu, ba sa da aiki sai zagi, sai kwaso zance na ƙarya da gaskiya. Ku yi hankali, to kashi. Ku yi hankali, za ku shi bisa kan réseaux sociaux, bisa kan WhatsApp, bisa kan journaux daban-daban. Wa'incan da aka cire ma wannan suna can suna babatu, za ku gani suna kwaso wasu suna lafta kashin kaji ga shugaba Tchiani da kuma wasu mutane da ke aiki ƙarƙashin sa, directeur directeur da dama. Sai kaga ana shafa musu kashin kaji, ai sun yi haka kaza, ai sun yi haka kaza. Wai ho daga nesa suke aza musu ƙarya. Kawai saboda an cire musu wannan matsayin, yanzu sai su tashi sun zama kamar karnuka, kamar kare ne dai ga yana haba haba haba. Sai su dai duk wani suna so su bata kowa. Duk wanda suka sani yanzu suna kyashin shi. Wallahi za ku gani sun hoto bisa kan TikTok, bisa kan YouTube da wurare da dama suna shafa mishi kashin kashi. Mutumin da bai musu komi ba, amma kawai saboda an ransu ya ɓaci, sai ce to bari wannan mu bata mishi shi ma, bari mu aza mishi ƙarya, mu labta mishi abin da ba kunya. Wasu har mazansu, wasu da matansu ake sa, a ɗauki matan wani a sa da mijinta a sa, ƙarya kawai saboda a shafa musu kashin kaji. To wannan mutanen da suke nesa a yau su ne za su ci gaba da haka. Ku kuma da kuke nan gida, kuna tare da CNSP da 'yan Nijar, billahi lazi ku yi hankali, ku bar sauraron su. To kashi. Hausa ake cewa ba ka marin yaro ka bashi kashi kuma ka hana shi kuka. To shi ne wannan. An mammare su. Eh, an musu abin da ba su yi tsammani ba. Shi ne kukan da suke. Kukan shi ne yanzu duk su shafa ma kowa kashin kaji a Nijar. Duk wanda ba sa kamna za ku gani sun fito réseau suna bata shi. Suna bata shi, suna aza mishi abin da ba su yi ba. Kayi kwartanci, kayi sata, kayi kaza, ka kawo marché kaza, kayi ba abin da ba za a faɗi ba yanzu. Kuma ku diba, to kashi, ku saurara ku gani, ku ce, ku san da abin da Muhammad Ataka ke faɗi gaskiya ne. Ku saurara duk wani labari da za ku ji yau an ɓata wani babban directeur, ko an ɓata wani babban ko wani minister, ko wani mutum dai a Niger a yanzu. Idan aka bata shi daga ƙasar waje, wannan mutanen suke haka. Eh, tun da dai mu Niger kin an hana mu zuwa ko, to bari mu bata waɗanda ke Niger kin, mu shafa musu kashin kaji. Ku san zaman da kuke da su. Allah shirya ku. To kashi, Allah Ubangiji ya shirya ku. Eh, wannan abin da ya samu ba laifin Abdurrahman Tchiani ba ne. Abdurrahman Tchiani bai yi komai ba. Mataki ne ya ɗauka wanda ya kamata tun ba yau ba gwamnatoci su ɗauka. Saboda a yau duk wanda ya juya ma ƙasarsa baya, ka walakantar da ƙasarka, ka ce ka fi son bature da ƙasarka, kana iya sai da sirrin ƙasarka, kana iya walakantar da ƙasarka, kana iya amincewa da munafiki ya zo da gargaje ƙasarka. Jama'a, saboda Allah da Annabi, wani irin shugaban ƙasa ne za mu samu wanda zai rufe ido bisa kan irin wannan ababe? To ba dai wannan mulkin ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dai wannan mulkin ba. Ku kuma waɗanda ake shafa ma kashin kaji, Allah ba ku haƙuri, mun san da ƙarya ake aza muku. To kashi. Kuna bisa filin to kashi. Shafi na na ƙarshe. Na ce muku zan komo bisa kan harin da Boko Haram suka kama ƙasar Chadi, sojawan Chadi. A kwanan nan mun yi kallon talabijin, waton sojojin Chadi sun lashe takobin cewa sai sun ga ƙarshen Boko Haram. A kwanakin nan sun kai musu hari ta jirage, sun yi ta zuba musu wuta a cikin, sun bi su ina ji har cikin ƙasar Najeriya. Sun bi su har inda suke ina ji sun dagargaje, suna ta dagargaje su. Wannan kuma umarni ne da shugaban ƙasar na Chadi ya ba da, Muhammad Deby. Abin da nake so in yi comment bisa shi, to kashi, shine in ja hankalin shugaban ƙasar Chadi. Eh, mun san zarumi ne kamar ma'aifinsa ubansa, Idris Deby. Mun san irin zarumtakar da Idris Deby ya nuna a filin daga sai da Allah masa cikawa. To kashi, Amma muna kira ga shi wannan shugaban ƙasa Muhammad Debi, muna fatar ya tsaye da tafiya filin daga. Mun san zarumi ne, zarumtaka shi mun san da ita, tunda ubansa ya nuna. Ba sai ya tashi ba ya ɗauki helicopter ya tafi filin daga. Da haka ne aka kashe ma'aifinsa. To kashi jama'a, ku yi hankali da Turawa. Shugabanninmu a yau ba masu suna yawan fita suna tafiya suna bulaguro. Wannan yaron na Chadi ya fito kwanakin nan ya tafi filin daga, ba ma son haka nan. Saboda su wannan 'yan Boko Haram kin da suka zo ba fa ƙananan bindigogin su ba ne suka za su faɗa ma sojojin Chadi haka. A'a, na gaya muku ranar biri yayi kama da mutum, biri yayi kama da mutum. Wannan ba Boko Haram ba ne, ya fi ƙarfin Boko Haram. To yayi hankali, mashawartansa su ja hankalin shi su ce mishi ya bar tafiya filin daga, ya aika sojoji su yi aiki. Tafiyan nan, fitan nan zuwa filin daga danger ne. Wannan mutanen suna iya yin ba abin da ba kana gidanka ma suna iya. Nawa aka yi? Nawa aka yi jama'a? Saboda Allah da Annabi, nawa aka yi? Kira ne nike ni, saboda ba na kamna in ga irin wannan magabatan wani abu ya same su. Ba ma kamna, saboda a yau wannan Turawan sun buɗe ido suna. A shekarar jiya ma na ji wai wani kai ba na ma saka ga wannan zance, wallahi na gan shi wai bisa YouTube, wani ne, wani bawan Allah ya fito yana magana da wani harshen mu, yaren mu na gida, ban son faɗi. Kai, yana magana ma da kunya ma wani ka faɗe ta. Wai ya fito wai yana cewa wai radda aka yi zana'izar Hama Amadou, wai da aka kawo Hama Amadou president, wai yana cewa dan Allah, yana fatar wai dan Allah in Cani ya zo daga nan a mishi kudeta. Yana fatar haka, yana dan Allah in ya fito, dan Allah ko gama da shi. Ka ji jama'a, dan ka ji jama'a, da wani abin in ka ji shi wallahi sai ka yi mamaki, wai mutanen nan ƙwaya ce suke sha ko menene? Wani wace irin ƙwaya ce? Wani irin malati ne ke cikin kwalluwar su? Menene ke cikin kwalluwar ka haka tashi kai kama wani muguwar fata kawai saboda ya tashi yana ceton kaf kasa? Eh, Cani yana, Cani kan shi yake ceto. Cani miliyon 'yan Nijar miliyon 26 yake yana neman ya fidda cikin matsala, yana nan kuma yana ƙoƙarin sa. Amma saboda kai kaɗai, kai mutum biyu, kai ni, amma wannan magana ta fidda ni daga zancen da nake na Muhammad Debi. Eh, to kashi wannan shi ne nake so in faɗi, ya tsaida fita shugaban ƙasar Chadi, yadda muka sha hankalin shugabanninmu na AES, General Assimi Goïta, General Abdurrahman Tchiani da Kapitan Ibrahim Traore, mun sha hankalin su, mun gaya musu, ku magabata ku zamana daga nan kwasa ku yi abin da kuke. A shekaran jiya ma ina kallon wani malami yana jefa ma Cani albarka, ya ce ga shugaban kasa wanda baya magana, billahi lizi baya fitowa, ba ku ganin sha, ba ku san abin da yake yi ba, amma daga ƙasa yana jefo ta, yana jefo ta, yana ta gyaran ƙasa daga ƙasa ba. To kaga irin wannan shi muke so. Abdurrahman Tchiani ba sai ya fito cikin fili ba yana babatu yana magana, ba sai ya fito ba yana ta yawo. Abin da yake nan yana yi daga presidence, billahi allazi la ilaha illa ya isa, ba sai ya fito ba. Mu ba ma kamnan masu fito suna wani yawace yawace. Wannan uku guda ne yake yana fitowa yana ɗaya, dan autan nan nasu, wannan dan autan nasu Ibrahim Traore, shi kadai ne yake nan wani bi yana yawan fitowa, wallahi yana bai ta ya dashi, amma yana fitowa da yawa cikin tarurruka da yawa. Shi kuma wannan ku gane yarin taci su wannan littizan biyu suna jan hankalin shi, suna jan hankali shi kadai ne mai jini mai zafi, mai zafi. Amma Cani da Goita suna dan abin nan kin suna dan danne shi. Haka ne, kun san auta da ma haka ne, sai ga tashi da ta abin nan, amma sai tsofi sun dan danne shi. Haka yake Traore na Burkina Faso. Allah ya bashi sa'a, yana tsakanin latizawa guda biyu. To kashi jama'a, ƙarshen shirin kenan na wannan rana.
Allah Ubangiji ya nuna mara ranar Subdu. Akwai shiri wanda kowa ke jira na filin Mulura Mu Gane. Mulura Mu Gane na wannan makon akwai ababai da dama masu amfani. Allah Ubangiji ya kai mu wannan ranar. Jama'a, Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.